من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da yi mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita ka ji daɗi, a nanata, a jaddada ka ji daɗi, to sai manzon Allah. Allah ya ƙara Annabi daraja. Wata rana akwai wani sahabin Annabi alaihi salatu wassalam, ana ce ma Uzaifatul Yamani. Uzaifatul Yamani, ran nan mahaifiyarsa ta kira shi, "Uzaifa, yaya Annabi?" Ya ce, "Annabi yana lafiya ƙalau, amma kwana 2 ban je wajen Annabi ba." Kwana biyun wai malam Bahaushe, kai sati 3, wata 1, 2, ba ku haɗu da mutum ba, ka ce mar kwana 2. Sai ta ce, "Yanzu kai, Annabi yana nan, kana nan, ka ɗau lokaci baka je wajen Annabi ba." Ta yi mar faɗa, ta yi mar faɗa. Ya ce, "Umma, ki haƙuri, zan je wajen Annabi, ba za mu rabu da shi ba sai mun yi sallan magariba, mun yi isha'i, na nemi gafara." Ta ce, "To maza." Uzaifa dab da magariba ya zo wajen Annabi, aka yi sallan magariba, aka yi sallar isha'i. Annabi alaihi salatu wassalam ya fita zai yar ƙaramar tafiya. Annabi sai ya ji a bayansa ana tafiya sar sar sar, Annabi yana jin ƙarar takalma a baya. Annabi ya ce, "Wane ne?" Ya ce, "Uzaifa ne." "Lafiya?" Ya ce, "Ina so na yi abotakantaka da kai a tafiya." Annabi ya ce, "Zo mu tafi." Ai suna tafiya da Annabi da Uzaifa, sai ga wata irin guguwa mai ƙarfi ta taso. In ta ga dutse ta awon gaba da shi, in bishiya ce ta falle ta gaba. Uzaifa ya ce, "Ya ma'aikin Allah, ga wani bala'i ya taho." Annabi da ya matsa ganinsa sai ga wani mala'ika ne Allah ya turo shi. Ai mala'ikan yana zuwa ya ce, "Ya ma'aikin Allah, Allah yana karanta gaisuwarsa a gare ka. Bayan haka, tun da Allah ya ƙage ni, ban taɓa dira a duniya ba sai a wannan lokacin. Allah ya nuna min Lauhul Mahfuz Allansa, na ga girma da daraja da martaba da matsayi da muƙami na Asayida Fadima a jikin Lauhul Mahfuz. Na roƙi Allah ya yi min izini in zo in maka bishara." Annabi ya ce, "Ya kai wannan mala'ika, gaya mun Fadima." Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, na gani a jikin Lauhul Mahfuz Allan Allah, Allah yana fushi da fushin Fadima, yana yarda da yardar Fadima. In Fadima ta yarda da kai, Allah ya yarda da kai." Annabi ya ce, "Ya kai wannan mala'ika, zidini Fadima, ƙara mun Fadima." Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, na gani a jikin Lauhul Mahfuz Allan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala idan ya tashi alƙiyama, Allah zai ba wa Asaida Fadima ɗan mukulli guda biyu. Ɗaya.
Na aljanna, ɗaya na wuta. In Fadima ta ce ka tafi aljanna, za ka tafi aljanna ba hisabi, ko ɗan wuta ne kai. In ta ce ka tafi wuta, za ka tafi wuta ba hisabi, ko ɗan aljanna kai. Annabi ya ce, ya kai wannan mala'ika, zidini Fadima, ƙara mun Fadima. Annabi mala'ika ya ce, ya ma'aikin Allah, na gani a jikin Lauhul Mahfuz, Allan Allah, idan aka tashi alkiyama, Allah zai sa wani mai shela ya yi shela daga ƙasan al'arshi: ya ku waɗanda kuke filin Arasat, kowa ya sunkuyi da kansa ƙasa. In ya sunkuye ya rufe idansa, za a ji ƙara a sama, oh, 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 ana tafiya. Sai a ce Annabi Ibrahim zai haye siraɗi. Mai shela ce ba shi bane ba. Annabi Musa ne, ba shi ba. Annabi Isa ne, ba shi bane ba. To ai shugaba ne ɗan gurungun zai wuce. Mai shele ce ba shi bane ba. A sai da Fadima ce za ta haye siraɗi. Allah baya so ya ga yadda Fadima za ta, jama'a na Arasat za su ga yadda Fadima za ta haye siraɗi. Wannan mala'ika, Annabi ya ce, ya kai wannan mala'ika, zidini Fadima, ƙara mun Fadima. Wannan mala'ika ya ce, ya ma'aikin Allah, na gani a jikin Lauhul Mahfuz, Allan Allah, idan Allah ya tashi alƙiyamarsa, Allah subhanahu wata'ala zai sa a gina bene na jauhari wanda aka yi masa cin baki da dinariya guda huɗu. Ɗaya za a sa a Sayyida Maryam, ɗaya za a sa a Sayyida Yohanasu, mahaifiyar Annabi Musa, ɗaya za a sa a Sayyida Asiya, 'yar Mazahimu, matar Fir'auna, ɗaya za a sa a Sayyida Khadija, matarka, babar Asida Fadima. Sannan Allah subhanahu ta'ala zai sa a gina bene shi kuma na murjani guda 70, kowane guda ɗaya an macin baki da gold, ga labule na zubar daji, iska tana kaɗa shi. Allah zai ba wa Asida Fadima. Annabi ya ce, ya kai wannan mala'ika, ƙara mun Fadima. Wannan mala'ika ya ce, ya ma'aikin Allah, na gani a jikin Lauhul Mahfuz, Allan Allah, Allah ya shirya gara a alƙiyama. Wannan garar wa mace ɗaya Allah ya haɗa wa, ita ce Asida Fadima. Annabi ya ce, ya kai wannan mala'ika, zidini Fadima, ƙara mun Fadima. Ya ce, ya ma'aikin Allah, na gani a jikin Lauhul Mahfuz, Allan Allah, in aka tashi alƙiyama, Allah subhanahu wataala zai sa Alhassan da Alhusaini su zama su ne shugabannin samarin aljanna a alƙiyama. A taƙaice dai, wannan mala'ika ya dinga gaya wa Annabi darajar Fadima. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya je.